Karfe 5 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, wanda ya zo daidai kenan da ƙarfe 4 agogon TU da na Ghana. Sashen Hausa na Radio Faransa International, RFI Hausa, aka lalabo akan mitoci 16 gajeren zango.
Abdullahi Isa.
Jama'a barkanmu da sake saduwa ga muhimman kanin labaran duniya na wannan lokaci. Akalla mutane 12 ne aka sanar da cewa sun mutu bayan da motar da suke ciki taka wani abu mai fashewa da aka tabbatar da cewa 'yan ta'adda a jihar Zamfara ne suka dasa shi. Za ku ji kuma cewa a jamhuriyar Nijar haɗin gwiwa ƙungiyoyin malaman makarantu sun ɗage yajin aiki da ya kamata su tsunduma yau da gobe. Ƙungiyar Amnesty International ta zargi Isra'ila da yi wa Falasɗinawa kisan ƙare dangi. Akwai mu ɗaukin labaran wasanni da kuma sharhin jaridu. Sai ku gyara zama, ga kuma labaran yadda muka same su. Musamman da tarayyar Najeriya, kamar yadda aka ji a kanin labaran duniya. Akalla mutane 12 ne aka ba da labarin sun mutu bayan da motar da suke cikinta ta taka wani abu mai fashewa da aka tabbatar da cewa 'yan ta'adda a jihar Zamfara ne suka dasa shi a ƙarshen gadar mai lamba da ke tashar Sahabi ta ƙaramar hukumar Maru. Sau biyu kenan bam na tashi da matafiya idan aka hada da wanda ya faru a tashar Sahabi ta yankin Ɗan Sadau, wanda rundunar 'yan sandan jihar Zamfara ta ce Lakurawa ne suka dasa shi. Faruk Muhammad Yabo ya haɗa mana rahoto a kai.
Daukacin fasinjoji 12 da ke tafiya a motar ƙirar Golf Wagon dai sun rasu bayan tasowarsu daga yankin Maru zuwa Gusau sakamakon tashin bom da motar ta taka. Wannan dai shine karo na biyu da bom ya tashi da matafiya a yankin na jihar Zamfara mai fama da 'yan ta'adda. Gari abun da wani ganau a tashin bom na Ɗan Sadau ke shaida min.
Eh, lalle na gani ga ido na sosai ran kai, na ga shi wannan hadarin kafafu ne gaba ɗaya sun kwankwace shi wannan wanda aka je da shi Gusau. Amma shi direban dai gaskiya da sauƙi, ita ma matar ko nan ba a kawo ta ba, ya ga ta mai lamba ko da aka ɗauka su gaba ɗaya a ce da su Gusau.
Na yi ƙoƙarin ji daga hukuma amma abun ya citara. To sai dai a sanar da ta fitar, rundunar 'yan sanda ta jihar Zamfara ta ɗora alhakin tashin bom na farko ne ga Lakurawa, abin da wasu mazauna ƙauyukan ke musantawa.
A'a, wallahi yan ta'adda ne, yaron Dogo Gide ne, mai Dogo Gide hidima shi ya kawo, shi ya kawo bam ɗin nan.
Farfesa Bello Bada na Jami'ar Usmanu Dan Fodio da ke jihar Sokoto ya ce sabon salon da 'yan ta'addan suka fito da shi na nuna cewa 'yan Najeriya dai sun bani.
Akwai rashin haɗin kai da kuma ƙoƙarin a ilmantar da juna tsakanin ɓangarori na tsaro na Najeriya. 'Yan Najeriya da yawa in sun saurari hirar da aka yi da mutanen da ke waɗannan wurare, da wuya su iya yarda cewa Lakurawa ne suka naɗa bom. Wannan ya nuna ma mun shiga uku mu wagga ƙasa da ake ce ma Najeriya.
Kudu maso yammacin jihar Zamfara dai yanki ne da suka sha fama da 'yan ta'adda a shekarun nan. Faruk Muhammad Yabo, Sokoto, RFI Hausa.
A gaishe ka na garin Shehu. Gwamnatin Najeriya ta kori ma'aikatan ƙasar masu shaidar kammala digiri daga jami'o'i masu zaman kansu na jamhuriyar Benin da Togo. Daraktan yaɗa labarai na ofishin sakataren gwamnatin ƙasar, wato Shegun Imo Hussein, ya ce matakin ya shafi ma'aikatan da ke aiki tun daga shekarar 2017 zuwa wannan lokaci. Ga abin da shugaban sashen koyar da aikin jarida na Jami'ar Bayero ta Kano, Farfesa Yakubu Mai Nasara Kurfi, ya shaida mana kan tasirin haka ga fannin ilimin Najeriya.
To game da koran ma'aikata da gwamnatin tarayya ta yi waɗanda suke da digiri na karatun jami'o'i da ke Kwatano da Togo da kuma waɗannan ƙasashe da aka nuna cewa waɗannan yawanci makarantu ne na bogi. To za mu iya cewa gaskiya kusan ana so a kawo gyara ne a harkar gwamnatin tarayya. Yawanci wanda suka je suka yi wannan karatu su sun san cewa ba karatu ba ne mai inganci. Irin karin maganar da Hausawa kan yi na cewar duk wanda ya sayi rariya ya san za ta zubar da ruwa. Saboda haka idan duk wanda ya je wannan karatu na Kwatano, makarantu marasa inganci, ya zo ya samu aikin gwamnatin tarayya ko gwamnatin jiha ko karamar hukuma, kuma aka waye gari aka kore shi, to kaga ya kamata ya yi kuka da kanshi ba ya yi kuka da wani ba. Kuma ne wanda za a iya cewa gaskiya ana so a kawo gyara wanda ya sa gwamnatin tarayya ta yi haka da kuma haɗin baki da ma'aikatar ilimi ta tarayya da kuma hukumar da ke kula da jami'o'i, wato National University Commission.
Shugaban sashen koyar da aikin jarida na Jami'ar Bayero da ke Kano, Farfesa Yakubu Mai Nasara Kurfi kenan. A Najeriya dai ɗaruruwan ma'aikatan koko waɗanda suka yi ritaya kenan daga aikin soja da suka gudanar da zanga-zanga tare da mamaye hedkwatar ma'aikatar kuɗi ta tarayya da kuma rufe wurin saboda rashin biyan su hakokinsu da gwamnati ta yi. Masu ritayar waɗanda suka isa filin zanga-zangar da misalin ƙarfe 7 da mintuna 30 na safiyar yau ɗauke da tabarmansu Na barci da kujeru da kwalaye sun zargi gwamnatin tarayya da kibiyan su ƙarin kashi 20 cikin 100 zuwa kashi 28 cikin 100 na albashin daga watan Janairu zuwa Nuwamba na shekarar 2024. A Jamhuriyar Nijar, haɗin gwiwa ƙungiyoyin malaman makarantu sun ɗage yajin aiki da ya kamata su tsunduma ciki a yau da gobe, sakamakon cimma matsaya da ministan harkar ilimi ta ƙasa yayin wata gana da suka yi jiya cikin dare. Asman Yakuba, sakataren ƙungiyar malamai ta FSOS, ya yi mana tsokaci a kai.
Eh, haka nan ne, jiya mun cimma matsaya tunda an samu kwana 3 ana tattaunawa da ministar wadda take kulawa da harkokin lakwal, Dr. Elizabeth Sherif. Don ka mu tattaunawa har ta kai mu ga aka gama da Premier Minister Lamine Zeine. Don ka gare shi ne muka samu matsaya. Don ka nan zuwa ƙarshen wata insha Allahu za a sa kwamiti wanda zai kulawa da haraka ɗaukan mushanni aiki 'yan kwantarage, don ka a ɗauke su su zama ma'aikata na dindindin. Don ka kaji abin da ya sa muka ɗage wannan yajin aikin da ya kamata a yi da yau da gobe. Amma yau mun yi ajiya, mun yi taro, muka tara mutanenmu, muka kwatanta musu da gobe ana koma aiki insha Allah.
Asmani Yakubu kenan, sakataren ƙungiyar malamai ta FSOS a Jamhuriyar Nijar. Yau jami'u ke karkare gangamin yaƙin neman zaɓensu a ƙasar Ghana gabanin zaɓen shugaban ƙasar da na 'yan majalisun dokoki da ke tafi a ranar Asabar mai zuwa. Jam'iyya mai mulki wato NPP da ɗan takararta Mahamudu Bawumia za su gudanar da gangamin ƙarshe a cibiyar wasanni ta UG da ke Accra, yayin da NDC mai adawa da tsohon shugaban ƙasar John Dramani Mahama ke wa takara za ta karkare a dandalin Zurak. To koya ƙungiyoyin sa ido ke kallon shirye-shiryen zaɓen? Sheikh Armiyawu Shu'aibu, ɗaya daga cikin masu sa ido a wannan zaɓe, yana mai cewa.
Wato election na gabatowa kuma sai gani ƙasan na ƙara samun kwanciyar hankali ba da ta cewa za a yi wani abin da ke ya zama damuwa. Si ƙungiya kuma wanda aka kafa na Peace Council wanda ke ina ciki, hakan nan kuma muka yi ta ƙoƙari na gudanar da muhawara a tsakanin ƙungiyoyin siyasa daban-daban daban, neman koya musu yadda ake daidaita sulhu izan ko da wani rashin fahimta in ya baraka, irin yadda za a gyara ba da cewa an zudda jini ko an doki wani ko an harbi wani ba. To wannan abin da sa muka haka, sannan kuma ga karantar da fahimtar da jama'a kan rediyo, sannan kuma gamuwa da dattawa na fati, hakan nan kuma da fahimtar da jama'a dai gaba gaba ɗaya da kungiyoyi na matasa. Dukkan nan an yi wannan duka mun kai aji dai wanda yake babu shakka muna ƙaunan za mu yi zaɓe cikin kwanciyar hankali. Jami'an tsaro wanda za su yi tsaron shi zaɓe kuma su ma sun yi nasu irin gwaji, sun gwada dukkan abin da ya kamata a yi na tsare-tsare wanda ke ba a buƙatar mutum ya keta haddi. An ajiye sojoji amma an bar su nisa, sai in buƙatar su in ya kai ne za a yi a zo da su.
Daga ƙasar Ghana kenan, Sheikh Armiyawu Shu'aibu, ɗaya daga cikin masu ido a zaɓen da ke tafi. Labaran na zuwa muku ne kai tsaye daga sashen Hausa na Radio Faransa International, RFI. An sake nasarar ciro gawakin mutane shidda daga ramukan haƙar zinari Afirka ta Kudu da ke garin Stilfontein, a wani yanayi da har yanzu ake da sauran tarin masu haƙar zinari da ke makale a cikin ramukan waɗanda gwamnati ta dakatar da aiki da su tsawon shekaru. Azima Bashir Aminu ta haɗa mana rahoto a kai.
Kakakin gwamnatin garin na Stilfontein, Johannes Kankes, ya ce galibin mahakan sun fito ne daga ƙauyen Kuma da ke maƙwabtaka da yankin, kuma an yi nasarar ɗauko gawarwakin nasu ne tsakanin kwanaki 2, wato daga jiya zuwa yau. Yasasshiyar mahakar zinaren mai tazarar kilomita 150 daga kudu maso yammacin birnin Johannesburg tsawon makonni 4 ta shafe tana fuskantar ƙawanyar jami'an 'yan sanda da ke da nufin tilastawa dabannan mahakan da ke makale a ƙarƙashin ƙasa fitowa daga rami. Masu aikin haƙar da ake kira zama-zama da harshen Zulu, wato waɗanda suka ƙoƙarta kai tsaye, mahukuntan Afirka ta Kudu na kallon su a matsayin waɗanda ke haramtacciyar harƙalla. Zuwa yanzu gawarwakin mutane bakwai aka fitar daga ramukan haƙar zinaren tun bayan faro aikin rarakar mutanen daga cikin ramuka. Bayanai sun ce akwai mahaƙa aƙalla 4,000 da ke cikin ramukan haƙar zinaren na ƙarƙashin ƙasa, kuma galibinsu sun fito ne daga ƙasashen Mozambique da Lesotho.
Daga Afirka ta Kudu sai mu dawo sama-sama a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo, inda akalla fararen hula tara ne ƙungiyar 'yan tawayen ADF masu alaƙa da mayaƙan ISIS suka kashe a wani hari na baya-bayan nan da suka kai yankin arewa maso gabacin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo. Zainab Ibrahim, gare ki.
Harin na baya-bayan nan na zuwa ne kwanaki 2 bayan irinsa da 'yan tawayen ADF ɗin suka kai kusa da garin Tinambo, mai nisan kilomita 25 daga arewacin garin Beni da ke lardin arewacin Kivu a yammacin ranar Talata, inda suka yi wa fararen hula yankan rago. Kwamandan rundunar 'yan sandan Beni, Michel Mbala, ya shaidawa kamfanin dillancin labaran Faransa AFP cewa fararen hula tara aka kashe, wasu biyar kuma suka jikkata, yayin da mayaƙan suka kuma kona gidaje 15. Kazalika ya ce akwai yiwuwar adadin mamatan ya karu kamar yadda majiyoyi suka tabbatar. Shugaban yankin da lamarin ya faru, Isaac Kavalami, ya shaidawa AFP cewa duk da cewa wasu ɓata garin kan yi amfani da sunan ADF wajen aikata irin nasu aika-aikar, irin kona gidajen da aka yi da ma yadda aka yanyanka wuyan mutane, babu ko tantama mayaƙan ADF ne suka aikata shi. Tun a tsakanin shekarar 1994 zuwa 1996 ne ƙungiyar 'yan tawayen ta ADF ke cin karensu babu babbaka.
A ƙasar Togo, a shekara mai kamawa wato 2025, musamman ranar 2 ga watan Fabrairu ne gwamnatin ƙasar ta sanar da cewa za a gudanar da zaɓen 'yan majalisu da karo na farko a wannan ƙasa, matakin da ke ɗaya daga cikin matakai na ƙarshe na aiwatar da sabon kundin tsarin mulkin ƙasar mai cike da cece kuce. Labaran na zuwa muku ne kai tsaye daga sashen Hausa na Radio Faransa International, RFI. Ƙungiyar Amnesty International ta zargi Isra'ila da yi wa Falastinawa kisan ƙare dangi a Gaza tun bayan barkewar yaƙi a bara. Tana mai cewa sabon rahoton da ta fitar na a matsayin gagarumin kira ga ɗaukacin ƙasashen duniya. Abdurrahman Gambo Ahmed, gare ka.
Ƙungiyar Amnesty International mai cibiya a birnin London ta ce ta gudanar da binciken ne ta hanyar amfani da hotunan da aka ɗauka da tauraron ɗan Adam da kuma baza jami'anta a yankin da suka tattaro mata rahotanni daga mutanen Gaza. Kazalika ta kafa hujja da abin da ta kira miyagun kalaman da ke fitowa daga bakin gwamnatin Isra'ila da sojojinta. Sai dai tuni Isra'ila cikin fushi ta yi watsi da wannan rahoton da ta bayyana a matsayin ƙirƙirarriyar ƙarya. Shugabar Amnesty International Agnes Callamard ta zargi Isra'ila da musgunawa Falasɗinawa tamkar dai ba 'yan adam ba, waɗanda ko kaɗan ba su da gatar kare haƙƙoƙinsu da mutuncinsu. Callamard ta ce dole ne sakamakon binciken nasu ya zama tamkar gagarumin kira ga ƙasashen duniya kan cewa abin fa da ke faruwa a Gaza kisan ƙare dangi ne wanda kuma ya zama tilas a kawo ƙarshen sa. Kimanin mutane 44,580 suka rasa rayukansu a Gaza, akasarinsu fararen hula, tun bayan barkewar yaƙin a ranar 7 ga watan Oktoban bara, bayan ƙungiyar Hamas ta yi lugudan wuta kan Isra'ila da ya sanadiyar mutuwar ɗimbin jama'a.
A gaishe ka, Abdurrahman Gambo. Shugaban 'yan tawayen Siriya Abu Muhammad Aljolani ya ce ba za a ɗauki fansa ba kan biyo bayan matakin da ƙungiyarsa ta fuskanta, ƙungiyar da ke da'awar kishin addinin Musulunci wacce ta ƙwace birnin Hama na Siriya a yau Alhamis, inda dakarun gwamnati suka murƙushe ƙungiyar 'yan uwa musulmi shekaru da dama da suka gabata. Shugaban na ƙungiyar Hayat Tahrir al-Sham da ke jagorantar kawancen 'yan tawaye, a cikin wani saƙon bidiyo kenan da aka aika ta shafin Telegram, yana bayyana cewa a shirye suke na ganin sun ci gaba da kuma ƙoƙarin kwato wasu birane a ƙasar ta Siriya. Firaministan Boko tsohon Firaministan Faransa Michel Barnier ya isa fadar shugaban ƙasar, inda ya gana da Emmanuel Macron domin miƙa masa takardar murabus, daidai lokacin da shugaban ƙasar ke da buƙatar shawo kan matsaloli a fuskar siyasa da na tattalin arziki cikin gaugawa. Karibullah Abdulhamid Madobi ya haɗa mana rahoto a kai.
Firaministan na Faransa Michel Barnier ya isa fadar shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron da ƙarfe 10 na safiya agogon ƙasar don yin murabus a hukumance bayan kada ƙuri'ar yankan ƙauna da 'yan majalisa suka yi masa. Wannan ya yi daidai da tanadin kundin tsarin mulkin Faransa, wanda ya tsara cewa duk firaministan da ya yi rashin nasara a ƙuri'ar yankan ƙauna da aka kada a majalisa zai miƙa takardar yin murabus. Kaso mafi rinjaye ne a ranar Laraba da ta gabata suka kada ƙuri'ar yankan ƙauna ga Firaministan Faransa Barnier, wadda ɓangaren masu sassaucin ra'ayi suka gabatar kuma suka samu goyon bayan 'yan kishin ƙasa ƙarƙashin Marine Le Pen. Wannan ya biyo bayan kasafin kuɗin da Firaminista Barnier ya gabatar na shekarar 2025, wanda ya ɗauki matakin tsuke bakin aljihu wurin gudanar da gwamnati, ƙudurin da bai samu goyon baya ba a majalisa. Wannan ƙuri'a ta yankan ƙauna Ta soke kasafin kuɗin gwamnatin ƙasar na shekarar 2025 da ke tafi, wanda yake nufin za a sabunta kasafin kuɗin bana domin yin amfani da shi a shekara mai zuwa, zarar ba a kafa sabuwar gwamnati da za ta gaggauta yin kasafin kuɗi kafin bikin Kirsimeti ba, wani abu da ake wa kallon kamar da wuya.
Karfe 5 da mintuna 15.